من عرب ومن عجم، هو الفريقين من عرب ومن عجم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله المطهرين، ورضي الله عن أصحابه المخلصين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، وبعد. الحمد لله، الحمد لله. Yau ma kamar kullum muna ɗauke da takaitaccen bayani ko in ce dajiya game da karatunmu wanda ya gabata, wanda muka yi hadisin Sayyidina Jabir bin Abdullah, wanda yake faɗar wata baiwar Allah ta zo ta wuce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta, ya shiga gida, ya mu'amala da iyalansa, ya fito yake bayar da ladabin yadda ya kamata al'umma su dinga yi a dukkanin sadda suka ji irin wannan abu. Wanda abu na ɗaya, muka tabbatar da raunin hadisin da dalilai ƙarfafa a gurin malaman jarhi da ta'adili. Ban fita daga ka'ida ba, irin ka'idar da malamai magabatanmu suka tsara na ilimin hadisi, da waɗannan ka'idojin muka yi amfani muka tabbatar da raunin hadisin. Wanda a daidai ƙarshen karatun nake cewa in Allah ya kai mu a karatu na gaba za mu ɗora a kan wannan hadisin ɗin. To, duk da shi wannan bawan Allah bai numfasa ba, abinda nake masa nasiha, wato shi wannan bawan Allah da yake ɗauko waɗannan hadisai yana zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su. Abinda nake masa ko nake musu nasiha da shi da mutanensa, ku ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba abin wasa ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaske ne. Ƙoƙarin biyan buƙatun duniya da aibata wani cikin bayin Allah, kar ya sa ka ka ƙirƙiri kalmar da bai faɗa ba, ka ce ya faɗa, don ka ce ya zagi Annabi, don ka sa tsanarsa, sannan ka biya buƙatun waɗansu mutane su rinƙa baka jibgegge jib. Ba shakka yin hakan wato abu ne wanda yake siyasa da addini ko siyasa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka sani, da a ce wannan bawan Allah yana karɓar shari'a, in ya ji ta zai karɓa, to da ina tabbatawa insha Allah tabaraka wa ta'ala da tuni ya karɓa. Amma har kullum ba abin da ke ƙare sai bazama. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da ƙarfinsa ya shirye shi. Abin da muke gaya masa, idan irin waɗannan hadisai yake nema, yake ganin cewa iya waɗanda ya ɓata wa, iya waɗanda baya shiri da su, su kaɗai ne waɗanda suke iya rawaito waɗannan hadisai, ma waɗanda zahirinsu yake ishara zuwa ga kamar wani abu na tsaraici ko abin da ya kama da haka. Muna gaya masa, to ba shakka ba kai karatu ba kuma ba kai bincike ba. Amma idan kai bincike, littafan musulunci suna makare da irin waɗannan hadisan da yau kake ɗaukowa kake canza musu fassara. Kuma su waye suka rawaita? Waɗanda ka yadda da su, kamar yadda kake faɗa. To, za mu ɗan buga misali ne don mutane sani cewar yau ba warware hadisi ba ce. Yau za mu gaya masa ne cewar akwai ire-iren waɗannan hadisan da waɗansu sun rawaito wanda ba Anas bin Malik ba, ba Muawiya ibn Abi Sufyan ba, ba Abu Huraira ba, ba Abdullahi bin Umar ba. Misali, a wannan littafi da yake hannuna shine Al-Mujamul Kabir, juz'insa na 9. Gashi. Wannan littafi Al-Mujamul Kabir na Al-Imam Tabarani, idan aka duba juz'in nan na 9, shafi na 326, hadisi mai lamba ta 18,292, za a gani ya rawaita da isnadinsa zuwa kan Abu Kabsha, ɗaya cikin sahabban Annabi, Kamar yadda shi malamin ya faɗa bayan ya kawo isnadin shi, an Abi Kabsha, sai ya ce sahibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Kabsha yake cewa bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama jalisun, kawai wata ran annabi na zaune, idh marrat bihi mar'atun, sai wata mace ta zo ta wuce shi, fa qama ila ahlihi, sai miƙe zuwa ga iyalansa. Fa kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fito zuwa gare mu, ya qaduru, yana ɗigar ruwa, ma'ana kanshi yana ɗigar ruwa. Fa qulna ya Rasulullah, maka ce ya jakaran Allah, ka annahu qad kana shay'un, kai ka ce wani abu ne ya faru, ma'ana in ce dai wani abu ne ya faru. Fa qala na'am, shugaba ya ce eh, marrat bi fulanatun, wance ce ta wuce ni, fa waqa fi nafsi shahwatun nisa, sai buƙatar zuwan mamata ta afku a raina. Fa qumtu ila ba'di ahli, sai na miƙe zuwa ga sashin iyalaina. Wa kadhalika faf'alu, kuma ku yi irin haka, fa innahu min amathili a'malikum, domin yana daga cikin mafi tsayuwar ayyukanku, mafi daidaituwar ayyukanku, ittiyanul halali, ku rinka jema halal. To wannan hadisi al-Mujamul Kabir kamar yadda aka ji. Haka kuma in aka koma cikin al-Mujamul Awsat na shi ma al-Imam Tabarani, ya maimaito a hadisi na 3379. Ya kuma zo a cikin Musnadu na al-Imam Ahmad, shi ma hadisi na 18,057. Dukkanin waɗannan gurare wannan hadisi ya zo. To idan ya zamo rawaito irin wannan magana, wanda wancan fa na Jabir bin Abdullah bai kai wannan ba, rawaito irin wannan magana yana nuna cewa wanda ya rawaito kai tsaye ba duba ake a isnadin ba, kan sahabin ake tafiya. To nan ba shakka ya kamata abin duk da ka gaya ma Anas na ƙarya, na zalunci, na cewa yana cin mutuncin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ya wajaba kai ma a nan ka gaya wa shi Abu Kabsha akan harshen ka, ba akan harasan mu ba, domin mu a gurin mu dukkaninsu mutanen kirki ne, nagartattu ne, mutanen Allah ne. To amma tun da kai wannan ne ma'auninka, to ga wani ma'auni an baka na Abu Kabsha, wajibi ne ka ɗorawa Abu Kabsha irin hukuncin da kake ɗorawa Anas, matuƙar ba siyasa ba, matuƙar ba magana ce ta an si imanin mutum da mota guda ɗaya ba. Allah subhanahu wata'ala ya kyauta, Allah subhanahu wata'ala ya kare imaninmu. Hakanan a cikin Musnad na Imam Darimi, ko in ce Sunan na Imam Darimi, duk biyun a iya faɗa. A ya zo a juz'insa na biyu, shafi na 379, babi na 37 ne ko da bakwai insha Allah. Babu rajuli yaral mar'ata fa yakhafu ala nafsihi, a hadisi mai lamba ta 2211. Daga wa aka rawaito? A mai hadisin yake cewa sahabin da ya rawaita yake cewa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mace, fa a'jabatu, sai ta buƙatar da shi, ma'ana ta masa ƙayi, wanda wannan ƙayan ya sa har ya buƙatu ya zuwa iyalan shi. Fa ta Saudata, sai je gurin Sayyida Sauda, wahiyar tasna'u ɗiban, tana yin aikin turare, tana haɗa turare. Wa inda hani sa'un, a gurinta akwai wasu mateku. Fa akhlainahu, sai suka bashi guri, ma'ana suka keɓance, suka fuskanci kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ganawa da ita sai da Sauda, Allah ya ƙara mata yadda. Faqa ba hajatahu, sai ya biya buƙatarsa. Sun maƙala, sannan sai ce ayyuma rajulin, kowane mutum ra'amra'atan tu'jibuhu, da ya ga wata mata da take burge shi, falyaqum ila alihi, to ya miƙe zuwa ga iyalan shi, fa inna ma'aha mithla alladhi ma'aha, domin tare da iyalin nashi akwai irin abin da ke tare da wannan mace wadda ya gani. Wannan waye ya rawaito wannan hadisin? Abdullahi bin Mas'udin. To a dan haka kenan yanzu mun samu sahabbai guda biyu waɗanda duk suka rawaici irin wannan hadisin na Jabir bin Abdullah, wanda gami da shi ma Jabir bin Abdullah din, in an haɗa uku kenan, waɗanda hukuncinsu a wajensa shine hukuncin Anas bin Malik da yake faɗar hadisan da yake faɗa, yake canza musu fassara, yake masa ƙarya, yake zaluntarsa, yake cewa ya faɗa. Me yasa yake zalunta? Domin me? Shi ma annabi mutunci. Dan ba shakka a wannan zamanin ni ban san halitta da ta tsana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan bawan Allah ba. Babu wata kalma mai ɗaci da ya rage bai gaya ma annabi ba. Ya sakar ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Kalmomi iri-iri. Akwai wanda kunnuwanmu ba sa son ji, muna faɗa muna istighfari a babun martani da muke mayan masa akan kansa. Ya kama kalmar bunsuru, an sani, ba za mu gushe muna maimaitawa, ya jingina ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda babu ita a hadisin. Hakanan ya saki kalmar liwaɗi, ya saki wannan kalma. Hakanan ya saki kalmar fyaɗe, ita ma ya sake ta. Hakanan ya saki kalmar bunsuru, wanda akan hadisin irin waɗannan hadisan, hadisin da ya gabata wanda muka yi magana na Sayyidina Jabir bin Abdullah, a kansa ne ya saki maganar bunsuru ɗin. Bawan Allah nan abin bai tsaya masa nan ba, ya cicciɓa kansa, ya sauke kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wai kashe shi kashe Annabi Muhammadu ne. Babu wata kalma mummuna wadda kunne baya son ji, harasa ba sa son faɗa, fatoci suke yin yaushi saboda faɗansa, fazo saboda faɗarta, gashi shika suke tashi saboda jin wannan kalma wadda bai gaya wa manzon Allah ba. Menene dalilin gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? Tsananin irin tsanar da ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma yana cikin al'ummar da bai isa ba ya iya bayyanawa akan harshensa, sai ga cewar bari samar da wata hanya da zai rinka furtawa, sai ya ce in ji suwa ne. Alhalin in kama ɗan yatsansa ka ce ɗora min ɗan yatsa na, ka miƙa masa ɗan yatsanka ka ce buɗo min littafan ka ɗora min ɗan yatsa na akan kalmar fyaɗen, babu, babu, sun yadda sun gaza. Haka wani yaro ɗan daudu zindiki cikin yaransa makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ni a jiya jiya, yana maganar ai menene, ai menene, irin dai abin da suka saba, wanda kwanaki ya kira ne ke wai rikodin, wai na ce da na ce wai na ce da shehinsa kafiri. Na ce ni ban ce da shehinka kafiri ba. Abin da na ce yana ciro magana daga gurin shehinnansa arna. In kuma ba wannan ba, sai lakca da muka yi a Triumph nake cewa wanda duk ya faɗi waɗannan kalmomi su ne waɗannan waɗanda na faɗa yanzu, ya yi ridda. Kuma har yanzu ina faɗa, har dajiya ma na yi zama na musamman a kai, ina maimaitawa, wanda duk ya waɗannan kalmomin da na faɗa kan ma'aikin Allah, kowace ci uwarsa, to ya yi ridda. Manzon Allah ake magana, ba wasa ake ba. Wani yaro da ya kira ni, muna ta addu'a, Allah ya dawo mana da kai wannan tafiya. Na ce to ku ta yi, na ce yana da kyau. Ce ai waɗansu ma sun ce musu ma suna ta addu'a. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wannan kenan. Eh, kana taimakawa fi'atul bagiya? Na ce a ni ba fi'atul bagiya nake taimakawa, ni ba fi'atul bagiya ba. Allah ya kiyaye ni da taimakawa fi'atul bagiya, ni ba fi'atul bagiya nake taimakawa. Dan haka ku ji da kyau abin da nake so ku sani. Fi'atul bagiya wadda kuke cewa Muawiya ibn Abi Sufyan shine rundunarta, ba wanda ake nufi da fi'atul bagiya sai ku. Akwai ɗan ta'adda, ɗan tasha, maƙiyin Allah, azzalimi, mugu, cikakken ɗan iska lamba ɗaya, irin mai sakin irin waɗannan maganganun akan manzon Allah kowaye. Akwai fi'atul bagiya irinsa? Har akwai wata firƙa ma da Annabi ya tsine wadda ba ku ake nufi ba. Maƙiya manzon Allah, maƙiya Annabi, maƙiya ahlul baiti, maƙiyan ahlul baiti lamba ta fari. Zo kuna wani magana fi'atul bagiya, fi'atul bagiyan ƙarairayin da kuka ƙirƙira. Mu'awiya ya ce a ɗauke mumbarin Annabi, a ina aka yi ƙarya? Babu gurin. Ka ji da kyau, abin duk da zaka faɗa na kare waye naka an kare. In akwai wanda numfashinsa yake hannuna, ya riƙe numfashin. Allah ne Ubangijinmu, shi yake raya mu, ƙarƙashin ikonsa muke. Mu'awiya yana sai da gumaka a ina? Ƙarairayi ne da ka rinka ruɗanmu da su, kana ɗebowa kana zubawa a cikin wannan baƙin littafi, kana ɗurawa, ba ai ba. In ya sai wannan, in ya siya zai tabbatar da su. Ina sauraron sa, gani gashi mu tattauna akan su, ba ai ba. In ka duba cikin Waqfatun Ma Salafiya, hadisin nan na haudi da yake cewa, hadisin haudi, cewa wai Muawiya ya ce, Ibn Abi Sufyan ya ce, wai ya kuke ganin wannan tafkin? Ai ba komai ba ne tafkin nan, ƙarya. Ma'ana wai Muawiya ibn Abi Sufyan ya ƙaryata cewa babu tafkin Alkausara na gobe alkiyama da Annabi alƙawaranta mana. Ya kawo maraju, Sunanul Kubra, Jami'u Ma'amar, Abu Dauda, wane ne, idin gajeru maraju fa fa fa, amma Kun san wani abun mamaki? Duk maraji'un ina nan a cikin littafin Sauƙafatun Masu Lafiya, duk maraji'un da ya kawo ba marji ɗaya da aka rubuta Muawiya ibn Abi Sufyan, Ubaidullah bin Ziyad aka rubuta in ban sha'afa ba. Amma bawan Allah nan duk fa in ya ce littafi kaza an ce Muawiya ya masa alkausara, juz'i na kaza, shafi na kaza, littafi kaza ma juz'i na kaza, shafi kana zuwa duk in ka duba duk ba Muawiya suka rubuta ba. Da ma a ce guda uku ko huɗu majority sun rubuta shi, sai an suka rubuta wanda ba shi ba, a iya cewa har gitse masa kuma yana da ƙanshin gaskiya, ko da dai ba gaba ɗaya gaskiya ba ne ba. To amma fa ba wanda ya rubuta Muawiyan, shi shi kaɗai ya kirkira ya sa sunansa. Azzalimi mara adalci irin wannan. Ana maganar kimar manzon Allah, kuna banzaye marasa hankali, kuna wani maganar oh fi'atul bagiya, fi'atul bagiya, fi'atul bagiya. Ni fi'atul bagiya ce alaka ta da ku? Fi'atul bagiya ce magana ta da ku? Mas'alar da muke tana mutuncin annabi, ko akwai fi'atul bagiya ko akwai fi'atul munsifa ko ma fi'atul wacece ko kuka jiyo, mu maganar annabi muke yi, mu maganar annabi muke. Ba ruwana da wata fi'atul bagiya, ba ruwana da wata fi'a da ba bagiya ba, maganar annabi kadai nake yi. Azzalimi, za ku kiyaye mutuncin annabi, ku kiyaye, kuma ba za mu yadda ba. Muna kira da harshe mai na wato da babban murya zuwa ga gwamnatin ƙasa da gwamnatin jiha cewar su gaggauta ɗaukan mataki akan wannan mutumi mai zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Su gaggauta ɗaukan mataki, abu na ɗaya kenan. Sannan muna kira ga al'ummar gari, gwamnati in ta sauke haƙƙinta na ɗaukan mataki akan shi, muna maraba da ita, muna godiya, muna mata addu'a ta fatan alkhairi, wanda wannan shine abin da muke nema. Amma ba shakka yadda yake zagin Annabi Muhammadu, in har ya ci gaba bai tsaya ba, gwamnati ba ta ɗau mataki ba, to abu na ɗaya muna gaya gwamnati ta ɓallo fitinar da ta fi ƙarfinta, shine Allah. Sannan abu na biyu, muna gaya wa al'ummar gari su tunziri iya tunziri akan ɗaukan mataki a kansa. Matuƙar ya ci gaba da gaya annabi wannan, mun fita daga control ɗin kowane ɗan adam. Wannan shine gaskiya. Ko akan wannan muke. Saboda muna kira na musamman ga gwamnatin ƙasa da gwamnatin jiha, taimaka ku kiyaye addinin ku ko ku kiyaye mana addinin mu ta hanyar tsayar da wannan bawan Allah akan zagin annabi da yake yi, zagin manzan Allah da yake. Waɗannan kalmomin dukansu kowace ridda ce. Oh, haka wannan yaron da na ce kira. Oh, ai a ma'ana ake nufi. Dan Allah, dan annabi, mutum wai musulmi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda duk bai da kalmomin nan ridda ba ne, shi ma ya ridda. Kaza a zagi manzan Allah, dabbobi, jakai, daƙiƙai, wai su zo su tsaya. Na ce muku ma jakai, na cuci jakuna. Wai su zo su tsaya suna wai a ma'ana. Me a ma'ana? Annabin ne za ka yi wani tawilin banza, tawilin wofi. Ka rinka a gaya wa annabi magana kana cewa a ma'ana, ko kuma ai korewa yake yi, ai korewa yake yi, da ku da korewar uwarku. Korewar banza, korewar wofi, maƙaryata, azzalimai, maƙiya manzon Allah. Ana maganar annabi kuna cewa korewa ake yi. Aikin kawai. Oh, fi'atul bagiya. Fi'atul bagiyan da ƙarairayi kuka yi musu. Kaso a abubuwan da suke faɗa akan fi'atul bagiyan nan, alfi'atul bagiya ta yi kaza, alfi'atul bagiya ta yi kaza. A cikin 185 ƙarya ne. A 185 ƙarya ne. Alfi'atul bagiyan ma. Na san wannan magana za ta ce, ya koma fi'atul bagiya, ya koma mai, an koma fi'atul bagiyan, kai da ka koma alfi'atul kafira. Kana magana alfi'atul bagiya? An koma fi'atul bagiyan. Aikin banza, aikin wofi. Mun za a ga Ahlul Baiti. Mu da Ahlul Baiti muna da iyaye ma irinsu ne. Iyalan gidan manzo Allah, amma ka zo ka wani makale da su kaza da kaza da kaza. Na taba ganin makiyin Sayyidina Ali kamar sa. To, Aka fa bawan Allah nan ɗauko hadisi, Anas bin Malik ya ce menene? Annabi yana wanka da iyalansa. To sai me kenan? Wai saboda tsabar mutumin nan masoyin zuciya ne da iya ma'anar kalmar. Duk hadisan da aka rawato sahabbai sun ce annabi yayi kaza, ba su ce annabi ya ce ba, a su ce annabi yayi kaza. Wai bai taɓa hango wanda zai ce wa ya gaya wa wannan sabon annabi ne ko wace ce ta gaya wa wannan sabon wannan magana. Wai sai iya wannan guda ɗin ya zo tsaya. Ai Anas bin Malik ya rawaito, to barka ji, ba shi kadai ya rawaito wannan kalmar cewa daga cikin wanda suka rawaito akwai Abdullahi bin Umar, wanda shi ma na san mutumin kawai ne a gurinka. Daga cikin wanda suka rawaito akwai Abu Huraira, wannan mutumin kawai ne a gurinka. Daga cikin wanda suka rawaito, ka koma cikin Musnadul Bazzar, wanda gashi shi ma a hannuna shine wannan. In ka koma cikin Musnadul Bazzar, hadisi na 102, za a ga Abu Muawiya Ad-Duhni ya rawaito daga Ummu Salama, ta gaya mar cewa annabi na wanka ita da shi. To wannan zai ce ai ita shi ya shi ita shi Muawiya, Abu Muawiya Ad-Duhni ya faɗi wanda ya gaya masa shine Ummu Salama, matar annabi ce, dan haka mun yadda. Shi me to masa wai ai tunda dai Anas bin Malik bai ce annabi ya gaya yana wanka tare da iyalan shi ba, sannan ba ɗaya ce cikin matan annabi ya rawaito ta gaya masa cewa annabi yana wanka tare da ita ba, wai to wannan yake nuna nufinsa gani yayi. Ka ji ka la ilaha illallah. To mun ji, mun ji akwai hadisi na Abdullah bin Abbas, shi ma hadisi na 5000 a Musnadul Bazzar da 261, shi ma ya faɗa cewa Maimuna ta gaya masa annabi sallallahu alaihi wasallam na wanka tare da wa? Tare da iyalan shi. To shikenan, da waye da waye basu faɗa ba. Ina koma cikin Musnadul Bazzar ɗin dai, hadisi na 6366, anan za a ga na shi Anas bin Malik, wanda shi na Anas bin Malik bai ce wance ta gaya masa ba, bai ce annabi ya gaya masa ba, cewa ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wanka tare da iyalan shi. To sai yake cewa ai kaza yake nufi, ai nufin sa gani yayi. To mun ji. To a dai Musnadul Bazzar din kuma, idan ka koma hadisi na 761, a wata nuskar hadisi na 844, zaka gani an rawaito an Aliyin alhadisi, an rawaito daga Sayyidina Ali, qala, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ahlihi yaktasiluna, annabi da iyalan shi suna yin wanka min ina'in wahidin, ta koko ɗaya, wala yaktasilu ahadun minhuma bi fadli al-akhar, babu ɗaya daga cikin su wanda yake wanka da ragowar wani, ba yi yake ya barwa iyalinsa ta yi ba, ba iyalinsa ce take yi ta ban masa yayi ba, a'a, shi da ita yake yi a tare. Kuma Sayyidina Ali bai faɗi wanda ya gaya mar ba, bai ce annabi ne ya gaya mar ba, bai kuma ce matar annabi wance ce ta gaya masa ba. Kenan shi ma me kenan? Ta ina ya sani? To ta inda ya sani, ta nan Anas bin Malik ya sani. In Anas bin Malik, in Sayyidina Ali wani ne ya gaya masa, annabi ne ya gaya masa, ko wata matar annabi ce ta gaya masa sun yi wanka da annabi tare, sai ya zama me? Sai ya zama Sayyidina Ali bai faɗi sunan matar ba, to shi ma Anas bin Malik wata matar ce ta gaya masa, sunanta ne bai faɗa ba. In kuma ka ce a'a, kaza yake nufi Anas bin Malik, to shi ma Sayyidina Ali irin wannan yake nufi, tunda abu ɗaya suka faɗa. Wannan shine gaskiya, kuma a yi gaskiya dan gaskiya. Haka ɗan bawan Allah nan Anas bin Malik ya rawaito hadisi, an fito daga Makka, wai aka ce an tafi Mi'raji, ko Baitul Maqdis ba a je ba, kuma Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid ke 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 da bawan Allah, ina ganin ko a sallah yake zai wahala ya ja aya ɗaya wadda bai bata ta ba, ko sallah yake. Aka jawo wai ya saba da Qur'ani. Kana da alaka da Qur'ani ne ko ta kusa ko ta nesa, in banda sunansa da ka sani a bakinka? Ni ban so yin ire-iren waɗannan ba, waɗannan dabbobin da suke ganin wai su za su tsaye da ni, ni kuma nake gaya musu tunzura ni suke yi. In sun bani ni ba ruwana da wani magana Alfi'atul Bagiya, ba ruwana da abin da ya rubuta a littafansa, ba ruwana da wannan rubutu yayi, ni ma nayi rubutun, ni ba wannan ne ruwana ba, kawai mutuncin annabi kadai. Amma wai su dinga ƙoƙarin sa ni haka fa na samu wani aka wani Tumurgujin zindiki ya zo ya zo ya same ni, wai shi zai tsaye da ni. Ba ku da hankali, wallahi tallahi ba ku da hankali. Babu gudu babu ja da baya. Yanzu na fara, kuma zan fita cikin gari in yawo na kalau. Wannan shine gaskiya. Wai hadisin wai an ce sai na Anas bin Malik ya rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an fito daga garin Makka, ba bai bayanin zuwa Baitul Maqdis ba, sai ya ce kawai aka tafi sama. Wai to ai ya kore Isra'i kenan, kuma Allah ya tabbatar da Isra'in an yi tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis a cikin Alqur'ani. To tunda Allah ya ce min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa, wai to shi sai ya cire wannan din, wai sai ya kawo kawai iya mi'raji, wanda kuma mi'rajin ma bai inganta ba. To abin da muke ce masa anan, ba shi kadai ya rawaita ba. A dai Musnadul Bazzarin, Sayyidina Huzaifa ibn Limani shi ma ya rawaici irin hadisin daga Makka sai hawa sama, bai kawo maganin Isra'in ba. Da haka matsayin Anas da ya sa ka, abin da ya sa ka baiwa Anas matsayin da ka bashi, to irin wannan matsayin yau Huzaifa ibn Limani ya wajaba ya hau matsayin a gurinka don sun rawaici irin magana ɗaya. Allah ya tsare mana imanin mu, kiyashe mu tabewa, kiyashe mu kaucewa bayan sanin gaskiya. Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya shirya wannan bawan Allah albarkacin Annabi alaihi salam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.